Ko mace idan ana bin sa watan azumi ko nawa ne, ya ƙoƙarin ramawa kafin watan azumi, kar ya jira wani lokaci ya kai masa wani azumi na gaba. Abu na biyu, shin me yin azumin nan na ramuwa zai rama azumin nan ko zai azumin sitti Shawwal in ya zo? Ya kamata wasu malamai suna ganin sitti Shawwal bai zama mashi wajibi ba, don haka nan ya rama azuminsa, sa'an nan in ya samu dama sai ya sittu Shawwal kafin zuwan karewa watan Shawwal. Inda wasu kuma suna ganin cewa babu laifi in ya san yana da himma, yana da azma, yana da wato karsashi, lallai zai iya yin sittu Shawwal din ba da wasa ba, yi maza maza ya kuma yi wato azumin da yake so ya rama na Ramadana. Amma dai abin da ya fi da sai ya rama watannin sannan, don shi sittu Shawwal mustahabbi ne, shi kuma watan azumin Ramadana wajibi ne. In mutum ya mutu bai yi sittu Shawwal ba, Allah ba zai taɓa tambayansa ba. Amma idan mutum ya mutu sai ya je wajen Allah ana bin shi wani azumi na Ramadana bai rama ba, to a nan shi za a tambaye shi a wannan. Saboda haka ba za a tambaye mutum mustahabbi ba dan bai ba, amma za a tambaye shi wajibi dan bai ba. To tunda azumin watan Ramadana wajibi ne, farali ne a kansa, shi ya fi cancanta ya gabatar akan kowane azumi ma. Sa'an nan akan iya samu mace ita kuma mai wannan za ta rama azuminta ne na biki da ta samu da ya hau kanta, koko azumin ta na al'ada, duk dai kusan amsan ɗaya ne, koko za ta yi azumin, wato za ta yi a azumin sitti Shawwal ne. To abin da ya fi a fara rama na wajibi, saboda watan Shawwal wata guda ne cir, kila wata azumin bai wuce biyu ko uku ko biyar ba, sai a fara gabatar da shi, sannan sai a ɗaura wancan. Allah ya datar da mu. Sa'annan wanda kuma ya bari Ramadana ya isar masa bai yi wancan ba, wannan malamai suna da magana mai nauyi a kansa, ta inda wasu malamai sun tsananta ƙwarai suka ce wannan mutumin ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki, don haka nan ya je ya sake wannan azumi, kuma bayan ya sake ya kuma wayi kafara bayan haka. To amma dai insha Allah za mu ɗaura magana akan wannan abu karatunmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a mu sha ruwa lafiya.